Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu Zayad kashi na 14. Cikin ƙoshin lafiya suka isa Madal Zayad, inda suna isa Gimbiya Nazis ta shirinta. Abu Zayad kuwa bin bayan ta yayi domin ya san yayi laifi. Gimbiya Nazis tana shiga ɗakin da ta zauna a bakin gado ta fara rusan kuka kamar ranta zai fita. Da sallama Abu Zayad ya shigo ɗakin, amma ta ƙi ta ɗago ta kalle shi, kawai kukanta take yi abinta. Dukawa yayi a gabanta ya kama hannayenta duka guda biyun yana matsawa, sannan ya ce, "Haba sarauniyata kuma sarauniyar Madal Zayad, shin me ke damun ki ne Nazis? Ni fa na kasa gane miki tun a Riyal Sudan. Me ke faruwa ne? Dan Allah ki yi gaggawar sanar da ni mana." Ƙwace hannunta ta yi sannan cikin kuka ta ce, "Abu Zaid, na yi nadamar biyo ka. Tabbas ban yi wa kaina adalci ba, kuma zuciyata ita ma bata yi mini adalci ba. Ta rasa wanda za ta so sai mai yaudari. Me yasa na kamu da sanka ne har na biyo ka duniyarka mai tsananin nisa? Saboda haka ina buƙatar ka mayar da ni tawa duniyar, domin a yanzu na shirya zan iya rayuwa ko da babu kai." Tashi Abu Zaid yayi ya ce, "A'a Gimbiya Nazis, wannan kuma ƙarya ne. Tabbas ba za ki iya rayuwa babu ni ba, domin ni naki ne, ke ɗin kuma tawa ce. Ni da ke mun zama abu guda, saboda haka ba wata duniyar ki da zaki koma, kina nan tare da ni. Ya zama dole in koma duniya ta, idan kuma ba haka ba tabbas Abu Zaid zan yi yadda mahaifina ya ce. Zan yaƙe ka in sare kanka in kai masa." Murmushi Abu Zaid yayi sannan ya ce, "To ki fara, nace ki fara maza mana. Maza maza Gimbiya, ki cire mini kaina, ba zan hana ki ba. Ai kaina kike so ki cire ki kai wa mahaifinki ko? To ki cire idan zai sa ki farin ciki haka. Amma kafin nan ina so ki sani Nazis, ina son ki, ina ƙaunar ki, ke ce mace ta farko da na fara so a rayuwata, ba zan ɓoye miki ba. Tun ranar da na fara ganin ki a masarautar ku na ji na kamu da sanki, amma na ɓoye abin a raina saboda a lokacin ba soyayya bace a gabana. Nazis, neman asali na shine a gabana, haka na ci gaba da dakon sonki wanda Lukman ko da Lukman ban bari ya gane ba na afka soyayya. Soyayyar ma da mushrika wacce take son ganin bayana. A haka har muka haɗu da Zamra wadda a da bana son ta, tausayinta kawai nake ji, amma ita ma na tsinci kaina da kamuwa da santa da na yi, domin sai da ta bi duk wata hanya don ta ga ta dasa santa a zuciyar Abu Zayad, kuma ta yi nasara. Saboda haka ku ne kaɗai matan da nake so a duniya. Da ban same ku ba da bana jin zan iya aure bare a bani sarauta, saboda haka ku ne mahaɗin rayuwata. Idan kuma kuna son farin ciki na to ku zauna lafiya ke da Zamra. Dan Allah Gimbiya na kin ji, idan kuma komawa ƙasar ku kika shirya shikenan zaki iya bin hanya, idan kuma kin yi haƙuri ni da kaina zan kai ku masarautar ku ta cikin hanya mafi sauƙi. Gimbiya Nazis kuwa hawayenta ta share sannan ta ce, "Shikenan mijina, na gode wa Allah da na ji kalmar so daga bakinka, domin kuwa hakan nake son ji. Dan a tunanina kawai kana tare da ni ne a dole ba dan kana so na ba. Amma yanzu na yi farin ciki matuƙa, saboda haka mijina zan zauna da kowa lafiya kuma za mu saka farin ciki ni da 'yar uwata Zamra." Rungume ta Abu Zayad yayi sannan ya ce, Ba a dole nake tare da ke ba masoyiya, haƙiƙa ina son ki sosai, saboda haka ni ma zan saki farin ciki. Burina ki haifo min gimbiya mai kama da ke, mai ji da mulki da izza, domin kuwa ita ɗin gimbiyar yar Gimbiya Nazis ce." Dariya sosai Gimbiya Nazis ta yi sannan ta ce, "Yar kuma Abu Zayad ba, amma ka san wani abu kuwa Nurul Kalbina?" "A'a, sai kin faɗa hayatina, ni fa na fi so na haifi ɗa namiji mai kama da kai sak mai irin ƙwayar idanuwan nan naka. Tabbas kuwa ba zan gaji da kallon yaron nan ba, kuma na san zai zama jarumi da duniya za ta yi alfahari da shi kamar mahaifinsa." Rungume ta Abu Zaid yayi suna dariya, ƙarshe ya ɗaga ta cak suka nufi bayi suka yi wanka sannan suka hau baccin gajiya. Bayan wata biyu sun da suka dawo da kariyar Sudan suke zaman su lafiya tare da ƙaunar junansu, inda suka sa mijinsa Abu Zaid farin ciki sosai. Ita kuwa Gimbiya Zamra tunda suka dawo bata jin daɗin jikinta, kawai dai dauriya take yi kar dai ciwo ya kai ta ya kwantar da ita. Suna zuwa asibiti kuwa gwajin farko ciki ya bayyana a jikin sarauniya Zamra. Abu Zaid da mahaifiyarsa sun yi murna sosai, inda mama sarauniya har da kuka da murna, wai ita ce yau za ta samu jika wanda ɗan nata ma ba a bari sun rayu tare ba, amma ga sha a haɗuwar su har za ta samu jika. Lallai kuwa wannan da zai ga gata, kuma tabbas in ba Allah ba babu wanda ya isa ya hana ta kasancewa da jikanta har tsawon rayuwarsu. Shi kuwa Abu Zaid riƙe hannun Zamra da ke kwance yayi ya ce, "Ashe Zamra daman zan iya shiga farin ciki haka a rayuwata, hakika ban taɓa jin farin ciki makamancin wannan ba. Wani ne nake shirin zama uba. Ni da na ƙare rayuwa a daji ina faɗa da zakuna, ƙarshe in shiga wannan gari in fita wannan. Sai gashi na tsinci kaina a matsayin sarki mai mata biyu waɗanda abokanai na ne suka zama mata na, yanzu kuma gani ina shirin zama uba. Shin me kike so ne in miki Zamra, me kike so? Dan Allah ki sanar da ni abin da zan miki." Rike hannuwansa ta yi tana zubar da hawaye sannan ta ce, "A da na ɗauka haka zan ƙare rayuwata ba tare da na kuma samun makusanta ba, domin an raba ni da makusanta na, sai gashi na same ka a yanzu kuma ina shirin samun ɗa wanda zan ringa gani a matsayin iyayena da ɗan uwana da na rasa. Saboda haka ina son idan na haifi ɗa namiji ka sa masa sunan ɗan uwana mai suna wato Zamar." Ajiyar numfashi Abu Zaid yayi sannan ya ce, "Zan saka miki sunan Zamar.
In dai hakan zai saki farin ciki, tabbas ɗanki zai amsa sunan Yarima Zamar Zayad. Duk da na ji kwaɗayin sa sunan mahaifina, Mama Sarauniya ta ce Zamar ɗin dai shine zai zo. Zamar ɗin dai shine za a saka, ai haihuwa yanzu aka fara ta insha Allahu. Gimbiya Nazis kuwa da ke laɓe tana jin komai, da gudu ta nufi bayi ta kuka, a ranta kuwa cewa tai, na zata ni zan fara haifa ma Abu Zayad magaji, amma Zamra ta riga ni, shikenan haka Allah ya so, ina taya ki murna. Mijina, ni ma zan so ganin ranar da zaka samu nawa magajin. Haka ta sha kukanta saboda kishi, ta goge hawayenta. Haka kuwa Abu Zayad da Mama Sarauniya suka ci gaba da kula da Gimbiya Zamra. Tuni labarin cikin ya karaɗe masarautar, inda kowa ya shiga murna a cikin masarautar, domin kuwa karo na farko ne da masarautar Madal Zayad za ta samu jika daga 'ya'yan masarautar, don haka kowa burinsa Allah ya sa Sarauniya Zamra ta haihu lafiya. Gimbiya Nazis kuwa sosai ta ɓoye damuwarta, ita ma take murna kamar yadda kowa yake yi. Haka dai suka ci gaba da zaman su lafiya a fadar, inda cikin Gimbiya Zamra sai girma yake yi abinsa, domin kuwa da ƙyar take iya ɗaga ƙafa tunda cikin ya shiga wata 7. Abu Zaid ya roƙi Gimbiya Nazis da ta bar shi ya ringa kwana da Gimbiya Zamra har ta haihu, domin shi yana tsoron wani abu ya same ta cikin dare. Ai kuwa da Mama Sarauniya ta ji maganar nan ta rufe shi da faɗa, kuma ta ce bata yarda ba ya koma ɗakin Zamra duka, domin akwai masu kula da ita, kuma ma in aka yi haka tamkar ka shiga haƙƙin ita Nazis ne. Haka dai ta faɗa, dole Abu Zaid ba dan ya so ba ya haƙura, amma duk dare muddin yana ɗakin Gimbiya Nazis to baya iya bacci, ya ringa tashi kenan yana zuwa yana leƙa Gimbiya Zamra. Ita kuwa Nazis hakan yana matuƙar ƙona mata rai, amma ba yadda ta iya, domin kuwa Abu Zaid dukkan hankalinsa yana kan cikin Zamra. Ita kuwa Gimbiya Nazis ko da ta ga irin kulawar da Abu Zaid yake bawa Gimbiya Zamra, har da kuka ta yi wa Lukman akan ita ma tana so ta samu ciki. Shi kuwa Lukman abin ma dariya ya bashi, don haka ya shiga bata haƙuri tare da cewa su dage da addu'a. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda Gimbiya Nazis da Zinnira ba su da burin da ya wuce su ma su samu ciki kafin Zinnira ta haihu. Gimbiya Zamra kuwa a yanzu ta shiga cikin watan haihuwa, don haka Mama Sarauniya ta tattara ta ta dawo da ita shashinta. A nan ma kullum Abu Zayad yana manne, sai dai ya bar wa Lukman fada. A daren yau ne Gimbiya Zamra ta tashi tana naƙuda gadan-gadan, haka aka kira nurse inda aka yi ta fama, domin kuwa Mama Sarauniya ta ce ba inda za a je, a cikin gidan jikanta zai fito. Zuwa asuba kuwa Gimbiya Nazis ta haifi ɗanta ƙaton gaske mai kama da Abu Zayad sak, inda tare da Abu Zayad suka sha gwagwarmayar naƙudan. Shi kam ya tausaya wa duk wata uwa a duniya, domin ya ga irin wahalar da suke sha, don haka ya sake cewa Allah ya saka ma iyayena da alkhairi. Lallai manzon Allah yayi gaskiya da yake cewa abi iyaye, kuma yayi gaskiya da ya ce fushin Allah yana daga fushin iyaye ne, kuma yarda Allah tana daga yardar iyaye. Tabbas Allah subhanahu wata'ala yayi gaskiya da ya ambaci uwa sau uku sannan ya ambaci uba. Tabbas babu kamar uwa duk duniya, domin kuwa uwa uwa ce. Shi kam tabbas ya tausaya wa Zamra. Don haka a daren nan sai da Abu Zayad ya ta neman yafiyar mahaifiyarsa akan ko ya aikata mata wani laifi da bai sani ba. Ita kuwa Mama Sarauniya murmushi ta yi sannan ta ce babu komai, ba abin da ka min Abu Zayad, baka taɓa yi min laifi ba, asali ma kullum farin ciki kake sani, ina tuno da kai ko in na ganka a gabana, saboda haka ina alfahari da kai, Allah ya albarkaci zuri'arka. Sati guda aka ɗiba ana shagali a fada, kullum sai an yanka shanu a fada, an rabar da naman sadaka. Hakan ranar suna aka yanka sa guda biyu da rago guda biyu. Yaro ya ci sunan Zamar, yayin Gimbiya Zamra da aka kashe. Gimbiya Zamra kuwa ta yi kukan murna sosai da Abu Zayad ya maida mata da sunan ɗan uwanta, don haka take ta sumbatar yaron tana fata Allah ya sa yayi kyawun hali irin na ɗan uwanta Zamar. Haka aka sha shagali bidiri, aka yi waƙa da dukiya, aka yi wadaƙa da dukiya, aka kashe dukiya, mutanen gari suka kwashi garaɓasoshi iri-iri, inda ita ma Gimbiya Zamra ta yi ta samun kyaututtuka daga manyan sarakuna. Su Gimbiya Nazis da Zinnira kuwa duk suna kishi, amma haka suka ware aka sha shagali, komai ya tafi normal. Sosai Gimbiya Zamra take kula da ɗan nata cikin ƙoshin lafiya, haka ma Mama Sarauniya kullum tana rungume da yaron, tana jin sassa, tana tuna sanda ta rabu da ɗanta daga haihuwarsa, don haka soyayyar uwa da Abu Zayad bai samu ba da yana yarinta, Mama Sarauniya ta mayar ta kan Yarima Zamar, inda shi ma Abu Zayad a duniya ya ji ba abin da yake so bayan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta mahaifiyarsa da ɗansa. Don haka shi ma yana bawa yaron kulawa sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali har Yarima Zamar ya yi shekara 1. Don haka Abu Zayad ya shirya musu tafiya dukkaninsu har da Mama Sarauniya, inda suka bi jirgin sama zuwa ƙasar su. Lukman kai tsaye a gidan su Lukman suka yada zango, inda Lukman ya ma kasa gane ƴan uwansa saboda wahala da ta yi musu yawa, domin komai da suka mallaka ya ƙare. Su ma kuma ba su gane Lukman ba saboda yanayi na jin daɗi da suke ciki. Sai da ya yi musu bayani sannan suka gane, suka rungume shi suna kuka akan ya yafe musu kurakuransu, sun tuba. Sannan suka sanar da shi da ba su kashe mahaifiyarsa ba bayan gudunsa Domin sun ce ba za su kashe ta ba har sai ya dawo ya fitar musu da dukiyarsu. Sosai Lukman ya yi farin cikin jin mahaifiyarsa tana raye, don haka da ya ga mahaifiyarsa ya yi ta kukan farin ciki, duk da wahala ya tsufar da ita. Haka su masu Abu Zaid sun taya shi murna sosai. Na aka shiga hirar yaushe gamo, daga nan ya ja su ya je ya tono dukiyar da mahaifinsu ya binne. Dukiya ce mai ɗimbin yawa. Haka aka kasafta ta, kowa ya ɗau tashi wanda ta ishe shi rayuwa har jikokin shi. Sannan Lukman ya ɗauki mahaifiyarsa suka yi gaba suka nufi garin Karkuza. Sun sha mamaki sosai na ganin garin ya canza sosai, ya cika da musulmai. Hotunan zanen Abu Zaid suka fara cin karo da su wanda aka kakkafa a garin lokacin yana fataucinsa. Har yanzu hoton yana nan, sun bar shi a matsayin tarihi. Kai tsaye gidan Bana suka nufa. Sosai Bana ya yi matuƙar farin cikin ganin abokanan nasa, tamkar ya haɗiye su don murna. Bayan sun huta ne suka nufi masarautar Karkuza, inda suka tarar sarki Karkuza ba lafiya kuma ya ƙi ya sauka a mulki a naɗa wani, wai yana jira ‘'yarsa Nazis ta dawo ya naɗa ta. Kuka Gimbiya Nazis ta sa da ta ga mahaifin nata duk ya yamutse saboda ciwo. Shi kuwa sarki Karkuza sosai farin cikin ganin ‘'yar tasa, duk da baya iya magana, amma haka ya nemi yafiyar Abu Zaid jin cewa Abu Zaid yake aurenta. Dan ya ba su labarin duk abin tsoro da suka haɗu da shi a hanya lokacin barin su garin, shi ya tura da abokanansa, kuma bokan nasa yanzu ya mutu. Abu Zaid kuwa tambayar shi yayi shin ko zai iya ganin dodon Tsido da yake ikirari a da can baya? Dan sarki ya ce ai tuni mutanen gari suka kona shi da suka gane shi ba abin bautawa ba ne ba. Allah kaɗai ya cancanta a bautawa. Nan Gimbiya Nazis ta ce to yanzu baba, tunda ka gane gaskiya ya kamata ka karɓi musulunci, zan ji daɗin hakan. Ai kuwa Nazis ya ce na aikata laifuka masu yawa a baya, irin na ɗaukar rayuka da nasa aka ringa zubar da jini ana bawa Tsido. Shi da nake gani ko na musulunta Allah ba zai yafe mini ba, shi yasa na kasa karɓar musulunci. Burina kawai ki dawo na ganki kafin na mace. A'a baba. Abu Zayyad ya sanar da ni ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Tabbas idan zaka yi tuba mai kyau Allah zai iya karɓan tubanka baba. Kai dai kawai ka tuba kai ta istighfari domin kam ka aikata laifuka. Haka kuwa su masu Abu Zaid suka ƙara wa'azantar da shi. Nan sarki Karkuza ya yarda, yarsa Gimbiya Nazis ta furta masa kalmar shahada, ya kuwa musulunta. Sannan ya ce zai sauka a mulki su ɗaura duk wanda suke so. Nan washe gari aka tara mutane aka ba su zaɓi. Nan suka zaɓi Bana da ya zama sabon shugabansu. Haka kuwa su Abu Zaid suka koyar da shi abubuwan sarauta, aka sha biki naɗa shi a sarauta. Sannan daga nan suka nufi Baraz, garin su Gimbiya Zamra. Sosai yan garin suka yi farin cikin ganin su, inda aka yi ta shagali saboda dawowar Gimbiya Zamra, ga kuma takwara Yarima Zamar da ta kawo musu. Ko da Gimbiya Zamra ta ga komai yana tafiya normal a masarautar tasu sosai ta ji daɗi. Bayan sun huta sosai sannan suka sauka suka hau abin hawa ya kai su wani babban birni. A nan suka samu jirgin Madal Zayat suka koma cikin ƙoshin lafiya, inda Mama Sarauniya da mahaifiyar Lukman suka zama aminan juna. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum suna kuma ci gaba ga Yarima Zamar sai wayo yake ƙara yi, inda kowa yake son shi a masarautar. Bayan shekaru 5 Gimbiya Nazis da Gimbiya Zinira sun haihu, sun haifi 'ya'yansu mata, inda aka sanya wa 'yar Gimbiya Nazis sunan mahaifiyar Lukman, wato Umma Kulsum. Ita kuma Zinira aka sanya wa 'yarta sunan Mama Sarauniya, wato Raihan. Shi kuwa Yarima Zamar kullum sake girma yake yi, yana shekara 5 tamkar ya shekara 8. Tun yana shekara 5 Abu Zaid ya sa aka fara koya masa faɗa da dabarun yaƙi. Sosai kuwa yaron yake fahimta, don haka kowa yake alfahari da Yarima Zamar. Bayan shekaru 20 wani ɗan kyakkyawan saurayi ne mai kama da Abu Zaid sak har ƙirar ƙarfi a shekarun baya, yana cikin shiga ta kayan sarauta da takobi mai kyau a hannunsa. Faɗa yake yi a lambun gidan tare da wani gawurtaccen zaki da aka ɗaure shi da doguwar sarƙa. Sai yaƙi suke yi a tsakaninsu da zakin, ya gaji sosai amma ya ƙi ya daina. Daga can nesa aka ce, kai Yarima Zamar, me hakan ne? Wa kuma ya ɗaure wannan gawurtaccen zakin a lambun nan? Yana haki ya juyo cikin fara'a ya dubi mai maganar, Abu Zaid ne, domin girma ya fara kama shi, yana sanye cikin shiga ta manyan sarakuna. Cewa yayi, baba ai so nake yi nima na zama kamar kai, domin kuwa mama ta bani labarin irin yadda kai faɗa da zakuna. Shine ma nake so na zama jarumi kamar ka, ya faɗa yana kuma daga dantsan hannunsa. Murmushi Abu Zaid yayi sannan ya ce to ai ni ba rago ba ne ba, domin a lokacin da na yi faɗa da zakuna a kwance suke a daji ba a ɗaure ba. Kuma ka gani ko da aka haife ni an goya ni a bayan zaki, shi yasa bana tsoron sa. To ni baba me yasa ba a goya ni a bayan zakin ba? Amma duk da haka kaka sarauniya ta sanar da ni irin jarumtar da na gada, saboda haka baba zan tsince zakin nan na yi faɗa da shi a gaban kowa ranar sallah, domin gobe muke sa ran ganin watan Ramadana. Eh yaro na dan uwana, tabbas gobe muke sa ran ganin watan Ramadana, saboda haka Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Kuma na sani zaka iya domin dan uwana Zamar jarumi ne. Gimbiya Zamra ta ce yayin da ta karaso gurin cikin shiga ta alfarma. Dukansu dariya suka sa suna shafa kafaɗar Yarima Zamar. Washe gari kuwa da yamma ta yi haka duk ahalin sarautar suka fito domin sun.
Domin su ɗaga kai su ga ko da za a ga watan. Wasu 'yan mata ne guda biyu daga can nesa suka taho a guje, ɗayar a gaba ɗayar a baya, suna cewa na gan shi, na gan shi. To ta bayan ita ma tana cewa kaka sarauniya, dan uwa Zamar, baba, mama, ni ma na gan shi, da gaske na gan shi. Suna isowa gurin da sa Abu Zayad suke a tsaitsaye suka fara haki. Ta gaban ce ta kama hannun Yarima Zamar ta ce, yayi Zamar, zo mu je in nuna maka shi. Ai ka ce duk wanda ya gan shi zaka bashi kyauta ko? To ni na gan shi. Haka kuwa ta ja hannun Yarima Zamar suna su ma iyayen suka bi su suna neman watan. Ai kuwa bayan ya gani ya ce, na gani ƙanwata Raihan, me kike so na baki? Rufe idanuwanta ta yi sannan ta ce, soyayyarka nake so yaya. Ita nake so ka bani, kuma ranar sallah ka bar ni in ga wasan zakin da zaka yi. Murmushi Yarima yayi ya ce, to shikenan ƙanwata, na baki soyayya ta. Zamar naki ne. Dariya suka sa suna rungume da juna, nan suka yi dariya suka ji dariya a bayansu, suna juyawa suka ga iyayensu da kakanninsu. Nan Gimbiya Zinira ta cikar da murna a zuciyarta kuwa tana cewa idan ka yi haƙuri komai zaka ga ƙarshen sa tabbas. Gashi ita bata samu Abu Zayad ba, amma ƴarta Gimbiya Raihan farin cikin su za ta samu Zamar Zayad wanda ta jarabtu da matuƙar son sa. Haka washe gari ahalin gidan sarautar da ma yawancin garin suka tashi da azumin Ramadana, inda kowa ya mayar da hankalinsa akan ibada da neman tuba a gurin Allah. Inda ranar sallah aka gabatar da sallar Idi a masallacin gidan, bayan nan kuma aka ci aka sha, sannan kowa ya taru a gurin da Yarima Zamar zai faɗa da zaki. Haka kuwa kowa ya buɗe idanuwansa don ya sha kallo, ciki kuwa har da Abu Zayad. Nan Yarima Zamar ya fara faɗa da gawurtaccen zakin da aka kunce, inda suke ta faɗa a junansu. In zakin ya kawo Yarima Zamar hari, sai Yarima Zamar ya kauce. Wani hari zakin ya kawo Yarima Zamar har sai da ya kusan yi masa illa. Tamkar zakin zai cinye Yarima Zamar. Kowa da ke gurin ya tsorata har sa Abu Zayad, wasu kuwa rufe idanuwansa suka yi. Wata sofa Yarima Zamar yayi kawai ya haye bayan zakin ya zauna, ya ɗaga gwiwar hannunsa ya sakarwa zakin duka aka. Ai kuwa ba shiri zakin yayi ƙasa ya sume. Wani ihu Gimbiya Raihan da Gimbiya Umma Kulsum suka saka suna jinjina wa yayin nasu. Abu Zayad kuwa ajiyar numfashi yayi ya ce alhamdulillah. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu na Abu Zayad tun daga farko har ƙarshe. Na gode wa Allah da ya bani aron rayuwa da na kawo muku ƙarshen wannan labarin. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a wani shirin namu na gaba.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.